وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan munasaba ta wurin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, ko 'ya'yan ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, a Sheikh Alimamman Shu'aibu, wanda muka ɗauro a ranar Asabar a cikin garin Jalingo, wato shi ne Nibras Alimamman Shu'aibu da kuma Arwa Alimamman Shu'aibu. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa albarka a cikin wannan auren, kuma ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Da yake ni mai masaukin baki ne, kun sani cewa wannan majalisi na ne, kuma duk ranar Litinin wa muna karatu. Saboda haka baƙin dai su ne za mu ba wa dama insha Allahu su yi mana karatu. Akwai Sheikh ko Dr. Ino Dr. Hassan Ino Abdulhafiz Hong ina tare da mu a nan kamar yadda dama sanarwa ta gabata. Sannan kuma akwai Dr. Sado Salo Jibrin, wanda insha Allahu muna tamanin yana hanya. Ga kuma wannan babban shehin Sheikh Muktar daga ƙasar Kamaru, shi kuma har ma ya gabatar da karatun nasa. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya ja hankalinmu akan abin da ya shafi aure, musamman ma ɗaya daga cikin manya-manyan hikimomin da ya sa aka shar'anta aure shine kamewa. Wato mutum ya kame sha'awarsa kar ya je ya faɗa cikin zina. Wanda bai da aure dole ya bi dukkan hanyoyin da zai bi don ya kame sha'awarsa. Wanda yake da halin aure kuma sai ya aure, wanda Ubangiji ta dace wajen safifin ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wadanda ba su da ikon aure to dole su ne su kame sha'awar su kar su fada cikin haramun har Allah ta'ala ya wadata su su yi aure. Wanda yake da niyya, wanda yake da daman aure kuma to yayi auren, shine yafi alkhairi akan duk wata hanya da zai bi na kame sha'awa, sai dai idan bayi da wato ainihin hali. Shi yasa manzon sa ya ce: ya ma'asharar shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasri wa ahsanu lilfarji, faman la yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Manzon sa sai da ya ja hankalin matasa akan aure, sannan ya ce wanda bayi da iko ya bi hanyoyi na kame sha'awarsa domin kar ya je faɗa haramun shine yin azumi, saboda azumi yakan kame, yakan sa mutum ya zama mai kame sha'awarsa. Amma yana da hali kuma lokaci ya yi, to zai auren shi ya fi, matuƙar sha'awarsa tana damunsa. Sannan kamewa daga alfasha ko daga zina ko daga aikata haramun, farko dai alamu ne na cewa mutum yana da riko da addini kuma yana tsoron Allah. Domin iffa ɗaya daga cikin manya-manyan ɗabi'u ne wato na addinin Musulunci, wanda ake gane lalle wane ya san me yake yi idan ya zama yana da kamewa, kamewa daga dukkan haramun, musamman kamewa daga alfasha ko fasikanci. Wannan yana nuna lalle kai ba dabba ba ne, ka san me kake yi, saboda dabba ita ce ba ta kamewa daga ainihin sha'awarta, duk inda ta ga dabba ‘yar uwarta za ta iya afka mata. Amma ɗan adam shi ba dabba ba ne. So idan ka zama mai kamewa, ka ba da wata alama ko ka bayyanar da wata alama daga cikin mahasinul Islam, wato abubuwa wanda Musulunci ya zo da su masu kyau. Za ku ga waɗanda ba musulmi ba, su zinace-zinace da harka da mata ba wani abu ne a wajensu. Su abin da ba sa so shine fyaɗe, wato ka danne mace da ƙarfi, ka mata fin ƙarfi, wato ka yi lalata da ita. Amma in dai da yardanta ka yi lalata da ita, to su ba matsala ba ne wannan, kwata-kwata a wurinsu ba damuwa ba ne. Musulunci kuma ko da yardanta ko ba da yardanta ba haramun ne, saboda idan kai haka ka lalata wani abu mai kyau a cikin addinin Musulunci, ka bayyanar da wani abu wanda yake mara kyau wanda Musulunci yake yakansa, shine fasikanci. Sannan kuma idan kai wannan baka tsare tsotsonka ba, wanda tsare tsotso yana daga cikin ad-daruratu khams, wato abubuwa guda biyar wanda dole ka ne ka tsare su: kare addininka, da kare ranka, da kare zuriyanka, kare wato ainihin dukiyanka, da kare hankalinka.
To hibzun nasli shine kare tsotso, wato ya zamana duk inda aka ce wannan ɗanka ne, ya zama ta hanyar halal ka same shi. Duk wacce ta haifa maka yaro, ya zama ta hanyar halal ta haifa maka yaro, wanda yaro za ka yi alfahari da shi, kuma shi ma zai yi alfahari da kai. Iyayensa, sauran danginsa duk za su yi alfahari da shi cewa ta hanyar halal ya zo. Idan ka lalata wannan, to ka lalata wani abu wanda musulunci ya wajabta maka dole ka kiyaye shi. Sannan idan ka kame, sababi ne da zai sa iyalanka da zuriyanka duk su zama masu kamewa, saboda suna ganin me kake yi, suna koyi da ayyukanka masu kyau da marasa kyau. Shi yasa zo a hadisi: iffu ta iffu nisa'ukum, barru aba'akum tabarrakum abna'ukum. Ku kame, matan ku za su kame. Ku yi wa ku kyautata wa iyayenku, ‘ya'yanku za su kyautata muku. To don ka zama kamimme, to zuriyanka ma sai su zama kamammu, ba za su dinga yin abin kunya ba. In ka zama ba kamimme ba, matarka za ta iya koyi da kai a nan. Kana zuwa kana lalata, ita ma tana nata lalatan maka sani. ‘Ya'yanka za su iya koyi da wannan. Sauran waɗanda suke ƙarƙashinka za su ga to tun da kai ma baka tsare ba, su ma ba za su tsare ba. To daga nan an samu matsala. Shine yake cewa: iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin, inna zina daynun, fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami, law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan li hurmati muslimin. Ka kame, ku kame matayenku, sai ku kame. Ku nisanci dukkan abun da aka haramta, iyalanku sai su yi koyi da ku. Idan kai ɗan halal ne, ka fito na tsotso na halal, to bai kamata ka keta alhurman wani mutum kuma ko tsotsonsa ba. Bai kamata ka keta alhurman tsotson wani ba. Saboda haka duk lokacin da ka zama mai kamewa, to iyalanka ma za su kame. Yace duk wanda yake zina, to shi ma za a yi da nasa. Wanda yake da ‘yar wani, za a yi da ‘yarsa. Wanda yake da matar wani, za a yi da matarsa. Haka nan abin yake tafiya. To aure an shar'anta shi saboda wannan hikima ta kamewa, ka zama mutumin kirki, bawan Allah, ka kare tsotson ka, ya zama ta hanyar halal suka zo, kuma sun zo ta hanyar halal nan ne za su yi albarka, za su zama masu albarka. So sannan kuma hikima ta gaba akwai samun zuriya, su kansu zuriya, samun ‘ya'ya. Ko da baka da sha'awar mace, ya kamata ko don ka samu ‘ya'ya ka yi aure. Hikima ce babba wanda ba a sai da ɗa a kasuwa, shine kuma aghla ma yamliku al-insan, mafi tsadan abin da mutum zai mallaka shine ɗa. Ba a sayan sa a kasuwa kuma ta hanyar aure ne ake samun mai albarka. Yasa maza sa ce: tazawwajul wadud al waluda wa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Kawari mata masu son ku, masu haihuwa, zan yi alfahari da yawan Qur'anin alqiyama. Allah ta'ala zai alfahari da zuriyanmu wanda suke musulmai, mutanen kirki. Maza su zai alfahari da su ranar alkiyama. To kaga ko don ka samu ɗa kuma albarka ne, alheri ne, ayyukan da yake na alkhairi duka za ka samu wato ainihin ladansa kamar yadda za a bawa wato su, kamar yadda za a ba su lada. Sannan akwai wato ɗebe kewa a cikin aure, zamantakewa. Za ta ɗebe maka kewa, kai ma za ka ɗebe mata kewa. Wanda in mutum ya rasa wannan, to zai ya samu matsala. In ka rasa ɗebe kewa, za ka iya asaran hankalin ma. Rashin ɗebe kewa shine haso, sai ya zama kai kullum cikin tunani kawai kake tunani, ba abin da zai ɗauke maka tunani na damuwoyinka. To wannan damuwan sai ta yi tasiri a ranka, ta yi tasiri a hankalinka, sai ya zama tunaninka ba mai kyau ba ne, sai ya zama zai iya sa maka ciwon zuciya ko wani hawan jini. Amma in duk damuwan da ka ɗebo, kana da iyali waɗanda za ka samu nutsuwa a tare da su, wanda za su ɗebe maka kewa, su mantar da kai waɗannan damuwoyin, to shikenan za ka samu sauƙi a ranka, kuma za ka samu wato ainihin nutsuwa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce: huwa alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. So da ka sukuni da nutsuwa ana samun sa ga magidanta ne, saboda akwai masu kwantar musu da wato ainihin hankali, akwai masu ɗauke musu wasu damuwoyi. Wannan ita ma hikima ce daga cikin wato hikimomin aure. Sannan kuma akwai taimakekeniya a cikin aure, shine kai tana maka hidima da ƙarfinta Da ɗauka maka wasu ɗawainiya na wanda da kai za ka yi da kanka, kai kuma kana mata hidima ta hanyar kawo mata abun da za ta ci da tufafi da abun biyan bukatanta na yau da kullum. So da aka cuɗe ni in cuɗe ka ake yi. Kai za ka nemo ka kawo, ita kuma ita ce mai hidima. Saboda haka in kana gidanka ka zama kamar sarki ne: yi mini kaza, kawo mini kaza, dafa mini kaza, gyara mini kaza, share mini nan. Ita kuma za ta ce sayo mini kaza, kawo kaza, kawo kaza. Ta huta da fita ta nemo kuɗi, kai kuma ka huta da yi wa kanka hidima. Saboda haka wannan taimakekeniyan akwai ta a cikin aure, wanda kila in ba aure ba komai zai zama kai za ka yi wa kanka. Kuma akwai abubuwa na sirri wanda ba za ka so wani mutum ya maka su ba, ko da a ce kana da kuɗi ko mulki da za ka iya sa wani ya maka. Za ka so a ce iyalinka ne za su maka, saboda babu wanda kake son ya san wannan sirrin sai iyalinka. Sun sani ba matsala ba ne. Wannan da makamantansu hikimomi ne da yasa aka shar'anta aure, wanda shi Sheikh Mukhtar da Kamaru ya gaya mana wasu daga cikin su. Muna fatan Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. A yanzu insha Allah za mu tafi malami na gaba, shine Sheikh Inuwa ko Sheikh Hassan Inuwa Abdul Hafiz daga Home. Insha Allah shi ma zai ba mu tsaraban zai zo da ita. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.